Da yake Allah subhanahu wata'ala shi mai hikima ne, ya san cewa mutum yana son irin waɗannan abubuwa, yana son giya, yana son wasu abubuwa masu kama da haka, sai Allah ya ce a duniya kada ka sha. Ba don komai ba dama saboda ita gidan duniya ai gidan jarabawa ce. Da haka sai ke ce maka kada ka sha, kai kuma idan ka yi haƙuri ba ka sha ba, a wancan rayuwa da za a ka tafi, a wancan rayuwa ta lahira, shine za ka je ka samu duk abin da ka yi haƙuri da shi wato a cikin wani gidan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya ajiye maka shi, ya tanadar maka shi wato a cikin gidan aljanna, wanda wani abun ba su yanke kwata-kwata a cikin gidan aljanna. Wa yaskanu fiha ka'san kana mizajuha zanjabila aynan fiha tusamma Salsabila. A cikin gidan aljanna akwai wani guri da ruwa ke bulbulowa, shine ayin. Duk gurin da aka samu ruwa na bulbulowa, wani ana kiran shi ayin. Ainan fiha tusamma Salsabila. A cikin gidan aljanna akwai inda wani ruwa ke bulbulowa, ruwa mai kyawu, ruwa wanda salis, an kira shi Salsabila li salasatiha wa ladhatiha wa husniha, saboda kyan da ruwan yake da shi, da daɗin da ruwan yake da shi, da kuma zartsin da ruwan yake da shi, Allah ya kira shi Salsabila. Ainihin fiha tusamma Salsabila wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Allah subhanahu wata'ala a cikin gidan aljanna ya tanadar da wasu yara ko ya tanadar da wasu samari wanda ya halce su ne kawai saboda aljanna. Aikinsa kawai shine suna ma mutumin da ya shiga gidan aljanna hidima. Yi kaza, kawo kaza, suna kawo maka ruwa, suna kawo maka abinci, suna kawo maka kaza, kana ganin su kai kuma ga kanan muttaki'ina fi al-araki, kai kuma kana a zaune a kishingiɗe cikin yalwa da walwala, cikin kwanciyar hankali, kawai ana yi maka hidima. Jama'a, ba a samun wannan abin hankali kwanci sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarraba ka, sai ka yi haƙuri da al'alam, sai ka yi haƙuri da yunwa wani lokaci, sai ka yi haƙuri musamman da ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarrabe ka da abin da sai ya girgiza ka wani lokaci, sawa'an za ka iya karsa wannan mahaifiya ko kuma mahaifi ko mata ko yaro ko wani abu mai kama da haka, ko wani abokinka zai so sadiq. Da haka irin haƙurin da za ka yi da irin juriyar da za ka yi da mai da al'amuranka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da za ka yi, wannan shi zai sa Allah subhanahu wa ta'ala duka wannan abin da maka faɗa, Allah sai ta dan maka shi saboda wannan haƙuri da ka yi. Ainihin fiye tusamma Salsabila wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wasu yara a cikin gidan aljanna saboda ko su dawwama a cikin gidan aljanna, mukhalladun. Me ya aikin su? Suna maka hidima. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manfura. Idan ka gansu lokacin da suke yi maka hidima, kana kwance kana jin daɗin ka, babu abin da ke damun ka, za ka ɗauka kamar saboda kyawun da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan yara, za ka ɗauka ka annahum lu'lu'an manfura, kamar za ka ɗauka wasu irin lu'ulu'u ne wanda aka watsa su ga suna Alaji, da aka kana ganin su kyawawa, ga sunan abubuwa ne gwanin ban sha'awa. Wildanu mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idza ra'aita, Allahu akbar, thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka kalla cikin gidan aljanna, lokacin da za ka fiska idonka ka kalla ka leko mai ke gidan, wato abin da ke cikin gidan aljanna, ba abin da za ka gani sai dai na'iman, sai dai ni'ima na Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ima na abinci, ni'ima na abin sha, ni'ima na masu yi maka hidima, ni'ima na mata, ni'ima na kyawun gari, ni'ima na ƙoramu, ni'ima na rafuka, ni'ima na shuke-shuke, ni'ima na kowane abu. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Da haka duk inda tunanin kai ke kaiwa cewa akwai wani abu na jin daɗi a cikin gidan duniya, duk abin da kake tunani a cikin gidan aljanna akwai wanda ya fi shi wannan. Shi yasa manzo Allah ke cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. A cikin gidan aljanna akwai abin da kwata-kwata ido bai taba ganin shi ba, kuma ba zai taba ganin shi ba inda ya ba shi cikin gidan aljanna ba ne. Duk inda ka kai da wani yawace yawacen ka, Da shiga cikin manya-manyan hotel da zuwa garuruka wanda aka san suna da kyau, Singapore ko wasu ƙasashe wanda ake ce ai suna da kyau. Da haka duk inda ka kai da wannan yawace-yawacen da ganin wani abu mai kyau, to ka sani fa a cikin gidan aljanna fiha ma la ainun ra'at. Wannan bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Manzon Allah kenan ke faɗan haka cewa fiha ma la ainun ra'at, idan ka bai taɓa ganin shi ba, wala udhun sami'at, wala khatar ala qalbi bashar. Da haka mutum bai taɓa tunanin shi ba, kunne bai taɓa jin shi ba, kuma cewa zuciya ita kanta bata taɓa tunanin cewa akwai wannan abun ba a cikin gidan aljanna, ko kuma ba ta taɓa kawo shi ba akan ta cewa za a iya samun wani abu mai kyawu akan haka. ‘Yan uwa masu kallon mu, a cikin ɗan wannan lokaci kaɗan mun yi magana akan aljanna da wasu kaɗan daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mu da mutane da bayansa muminai wanda suka bauta masa ba su haɗa shi da komai ba a cikin gidan aljanna. Sannan kuma mun yi magana akan na'im ko kuma wasu ni'imomi kaɗan kenan daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar mu da wannan bayansa. Za mu yi magana da dama ko kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana nan gaba akan cewa wani abubuwa ne mutum zai yi har Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi ya sa shi a cikin gidan aljanna. Sannan waɗanne abubuwa ne kuma idan ka yi su cewa ka san kana nisantar da kanka ne daga cikin gidan aljanna. Sannan kuma za mu ƙara ɗan buɗe bayani kaɗan akan bayanin ita aljannan yaya take, sannan kuma da abubuwan da suke cikinta da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar ma da bayansa a cikin gidan wannan, a cikin ita wannan gida, wato gida ta aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ina fata za mu yi mutaba akan abubuwan da za mu faɗa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da sunayen shi kyawawa da ya sanya mu cikin bayan Allah wanda za su dace da yadda yadda da mu har ya samu a cikin wannan gida. Muna fata da mu da iyayenmu da kannanmu da 'yan uwanmu da dukkan musulmi a inda suke a cikin duniyar nan, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu gabaki ɗaya a cikin gida na aljanna wanda fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Gidan aljanna wanda shine burin duk wani musulmi a wannan duniya. Wannan shine burin duk wani musulmi wanda yake tafiya a bayan ƙasa. Burin shi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi ya kasance cikin wanda suka samu babban rabo a cikin gida na aljanna. Saboda masifa ta kai masifa, mutum ya gama wannan rayuwa daga baya kuma ya koma ya shiga wuta, sai zuwa wata halka mai zuwa an Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.